2024 ya kasance rana ce ta buɗe wannan wasa na sukuwa wanda ke gudana a nan cikin babban filin sukuwa na cikin garin Birnin Kebbi, inda a daidai wannan lokaci har yanzu wasan bai fara kankama ba. Da mintuna kaɗan wasan zai ci gaba da kankama, wanda kuma a ƙarshen wasan akwai kofuna da za a bayar ga waɗanda suka yi nasara ga wannan gasa, da ta haɗa da ta kofin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Ibrahim Shettima, da ta kuma mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, da kuma mai alfarma Sarkin Gwandu Major Janar Muhammad Ilyasu Bashar mai ritaya, da kuma kofin jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Sai ku biyo mu domin ganin yadda wannan sukuwa za ta kasance.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Su fara wato dawaki guda 11. Masha Allah, masha Allah. Kamar yadda jama'a kuke gani, mai girma gwamnan jihar Kebbi ne, Honorable Dr. Abdullahi Usman Gwandu, Malam Abdullahi Kebbi, ya iso a daidai wannan lokaci tare da dukkanin manyan muƙarraban gwamnati na wannan jiha da suka rufe masa baya. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, mai girma Wazirin Gwandu ya tarbe shi tare da manyan-manyan wato ɗan majalisar mai martaba Sarkin Gwandu wanda suka
A ranka ya daɗe, muna godiya. Wannan doki mai suna Walƙiya, wato doki ne na Gatan Gwandu. Wanda shi ma ya samu naira miliyan 1. Sai dokin da Allah ya ba sarkin na biyu, godiya ce mai ɗauke da lamba ta 1 mai suna Kallabi ta Abdulmajid Alaska, inda ita ma ta samu naira miliyan 1. A ranka ya daɗe, ga Abdulmajid Alaska nan shi ke wannan godiya mai ɗauke da lamba ta 1 mai suna Kallabi. Ƙare. A dokin da Allah ya nasarar ɗaukar mota da naira 50,000, wanda ya ci wannan kofi na Muhammadu Anas Ƙaura, wato doki ne mai suna Sai Ƙaura. Jama'a, don Allah a tafa ma Sai Ƙaura. Ya samu mota da naira 50,000, doki mai suna Sai Ƙaura daga zaman Ƙaura Kebbi. Ranka ya daɗe, mai girma Wazirin Gwandu, muna godiya, Allah ya saka da alheri, da kuma irin wannan farashi da aka ba wa'annan dawaki, wato dawaki na mai kyau. Ranka ya daɗe, muna godiya. Wannan mahi ne ta Guriza, wato mahi ne na jihar Sokoto, wanda ya samu nasarar ɗaukar wannan mota ta farko a tsare-tsaren wasannin wato Gwandu Emirate.
A yanzu ne za mu ci ga sukuwa ta gaba. A dawakin da za su sukuwa wato dawaki ne guda takwas. Akwai godiya mai ɗauke da lamba ta 1 mai suna Yalwa 911 ta Ciroma Yawuri. Akwai doki mai ɗauke da lamba ta 2 mai suna
Kada mu ce da ku.
A'a.
Akwai doki mai ɗauke da Shatiman Gulumbu. Akwai doki mai ɗauke da lamba ta 6 mai suna Lewan mai suna Hamdala, har ila wato doki ne na Shehu Sambawa. Akwai doki mai ɗauke da lamba ta 2 mai suna CSC na Alhaji Faruku Otu. Akwai godiya mai ɗauke da lamba ta 1 mai suna Yalwa 911 ta Ciroma Yawuri. Akwai doki mai ɗauke da lamba ta 2 mai suna Immigration na Muhammad Bello Kotu, wato Sarkin Turku. Akwai doki mai ɗauke da lamba ta 3 mai suna Doki lamba ta 4, Shadidu na Shatiman Gulumbu. Akwai doki mai ɗauke da lamba ta 6 mai suna Lewan na Shehu Sambawa. Akwai doki mai ɗauke da lamba ta 7 mai suna Hamdala na Shehu Sambawa. Akwai doki mai ɗauke da lamba ta 8 mai suna CRC na Alhaji Faruku Otu. A ɗan ajiya da dawaki a dakatar da su kamin isowa akwai wanda ake jira, in ya taho za a ba shi dama. Kamin nan, bari mu raba waɗannan dawaki a yi gwanjonsu, a yi auction ɗinsu domin mu ƙara yin kuɗi.
A masu sayan auction sai su matso kusa. Masu sayan auction sai su matso kusa. Masu sayan auction sai su matso kusa. Wa zai ba mu kuɗi a kan doki mai ɗauke da lamba ta 1? Ga mai girma Ciroma Yawuri stable mai suna Yalwa 911. Wa zai ba mu kuɗi a kan Yalwa 911, masu kallo da sauraro? Naira 1000 Yalwa 911. Naira 2000.
Dokin can na takwas.
Naira 5,000 Yalwa 911. Naira 6,000, naira 7,000 Yalwa 911. Naira 10,000 Yalwa 911. Naira 10,000 Yalwa 911. Naira 10,000 ko. Naira 11,000 Yalwa 911. Naira 12,000 Yalwa 911. Naira 12,000 ko.
Mandela,
Da Allah waɗanda a cikin hili kuma suna tarban dawaki. Don Allah, don Allah ku gani. Kuma waɗanda a cikin track, don Allah ku ta. Don Allah duk wanda a cikin hili shi ta. Waɗanda a cikin hili, don Allah su ta. Waɗanda a cikin hili, Allah su yi. Don Allah waɗanda a cikin hili su yi su ta. A jami'an tsaro da Allah ya kama. A muna zuwa a kawo su da suke da Allah yanzu domin mu gabatar da ita wa kan hukumance. Wannan fitowa da za a yi duk da Allah ya nasara mana. Da Allah ya riƙe mu. Masha Allah, bari mu kuma dama domin mu yi lale marhaban da isowar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Kauran Malam Abdullahi Ado. Tare da shi cikin tawagarsa akwai shugaban ma'aikata na jihar Kebbi, wato head of acting head of service, Alhaji Umar Shekari, wanda yanzu haka yana nan zaune, wanda ma muna muku maraba da isowa. Akwai kuma accountant general Alhaji Bello Ibrahim Halidu, shi ma yana cikin wannan tawaga. Dukkanin ku muna muku lale marhaban. Ina hangen a cikin wannan tawaga ta mai girma gwamna akwai wato Gatan Gwandu, Alhaji Faruku Idris, ana cikin wannan tafiya. Dukkanin ku muna muku lale marhaban. Shugaban majalisa wato majority leader Honorable Faruk Jega, muna muku lale marhaban. Akwai kuma PA mai girma gwamna Alhaji Aminu Musa, shi ma yana cikin wannan tawaga. Dukkaninku muna muku maraba da isowa da tsohon shugaban ma'aikata na jihar Kebbi kuma DG, sakatare babba na Argungu Fishing Festival, Alhaji Hussaini Gambo Kera,
Na miliyan nawa abubuwan nan?
Kawo su mana kuma su taho.
Ni ko ba ya ko Gani sai rikici.